Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan da cikin wannan majmu'a tamu kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأخرجنا بنور العلم. اللهم افتح لنا فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك بالحق رب العرش العظيم. Yawwa, ‘yan uwa, to, ‘yan uwa, ga dai wani sirri ma mun zo muku da shi da yardar Ubangiji, insha Allah, kuma za a ƙaru da shi. Kuma dai insha Allah kamar yadda muke muku bayani, insha Allah, sai dai fa wato ku yi haƙuri irin abubuwan da muke kawo muku, insha Allah. Saboda abubuwan da muke kawo, kar ku ga muna ta kawo muku abubuwa kaman iri ɗaya, to ba iri ɗaya ba ne ba, sai dai duk dai akan mallaka ɗin ne, ko ba haka ba? Duk dai akan mallaka ne. To amma kuma kowanne akwai nasa fannin, kuma kowanne akwai nasa fannin, kuma kowanne za a iya jarrabawa a gani da yardar Ubangiji, insha Allah. Wanda aka jarraba aka gani, in aka ga wannan bai ba, to za a iya jarraba wannan, insha Allah, kuma za a samu dacewa da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. To wannan ma na mallaka ne kamar da muka kawo muku shi. Ana yin sa ne kuma kamar haka. Yadda ake yin nasa wato na mallaka ne sadidan wannan, insha Allah, shi ma aka yi shi. Yadda ake yin sa, ana samun zuciyar ɗan taure. In aka samu zuciyar ɗan taure, to insha Allah, ma'ana za a rubuta wannan rubutun da kuke gani, kuma duk mi'ara za a buɗa sadi, za a buɗa shi. Insha Allah. Aka buɗa su gaba ɗaya, za a sa sunan wanda ake so a mallaka ko kuma ko sunan mace ko sunan namiji. In mace ce za ta rubuta sunan namiji, in kuma namiji ne zai rubuta sunan mace. Amma dai ya zamanto wanda zai mallaka ɗin sunansa ne a sama, sunan wanda ake so a mallaka kuma a ƙasa. Insha Allah. Aka samu zuciyar ɗan taure, to masha Allah. In aka yi wannan rubutun, aka yi wannan rubutun ƙafa 9. Za a yi rubutun nan ƙafa 9 kwana 3. In aka yi shi za a rubuta ƙafa 9 kwana 3. Za a samu zuciyar ɗan tauren nan za a yanka ta ita ma guda tara. Za a dafa da wannan rubutun da kuma zuciyar ɗan tauren. In aka yi wannan rubutun, za a dafa da wannan rubutun, za a zuba zuciyar ɗan tauren nan a yanka ta gida tara. Insha Allahu aka yi kwana 3 ana yi kuma ƙafa 9. To in Allah ya so ya yarda, insha Allahu, in dai akan mallaka ne, to da yardar Ubangiji wannan ba ma kokwanto a kai in Allah ya so ya yarda. Kuma ‘yan uwa, da Allah a daure a jarraba wannan sirri mai albarka. Kamar kar ku ga muna ta kawo muku wato na mallaka ɗin, to shi dai na mallaka kala kala ne, ko ba haka ba? Kuma in ka gwada wannan, ka gwada wannan bai ba, to za ka iya gwada wannan. To shi ne amfanin kawo muku shi ɗin da muke ta kawo muku. Kuma kusan yawanci majority ana ta yawan tambayar mu ne akan irin wannan ɗin. To shi yasa muke so, ma'ana kaga duk mutumin da yake buƙata zai iya yin amfani da shi, insha Allah. In kuma mutum ya ga ba zai, in har ya ga mutum ba zai iya irin aiki da wannan ɗin ba, to in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji za a abun nan, insha Allah. Insha Allah. To kaga kuma aka yi wannan ɗin, za a samu nasara da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. In dai har aka yi wannan, to za a samu nasara. ‘Yan uwa, da Allah a daure a jarraba wannan abu mai amfani, da yardar Ubangiji za a samu nasara. Don ba ma kokwanto akan wannan lamari. Wannan lamari da kuke gani, insha Allahu ba ma kokwanto a kansa. In dai har aka yi wannan lamari, in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace alfarman Annabi. Allah ya taimake.